Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Na'am. Malam.
Baba Kutama.
Na'am.
Kusan tattaunawa ta mu ai akan harkar neman auratayya ko kuma yawan mace-macen aure da
Eh, me yake wanda kusan ya zama ruwan dare.
ya Zama ruwan dare ga al'umma.
Wanda yake da babu.
Wallahi.
Saboda abu ne mai ban takaici. Na yanzu kuma da ya shafi zamani ya zo ana samun matsaloli da yawa. Ko? Malam Muhammadu.
Gaskiya ne.
To amma ai ina ganin sai mai waiwaye.
Adon tafiya.
Adon Eh,
Eh, abin da yasa ake waiwaye a da da ba a samun wannan matsalar. Yaya lamarin auren yake tafiya? Ai kaka ko da yaushe misalin da nake ba da ne in an zo ana maganar da. Da kaga misali, Malam Muhammadu, lokacin da iyayenmu mata, bayan mu mun tasowa mun gansu, za ga dattijuwa tana zuwa tana koya musu karatu a gida.
Na'am. Haka ne.
Har muna dariya muna ce ana koya musu karatun mai kwanciyar tsakar ɗaki. To amma tsaya ka ga inda ilimin ke da amfani da koyarwar mutanen daɗin. Tunda dai ai dai duk magana ana tafiya ana haɗa ta da Allah, kaga babu matsala.
Gaskiya.
Ba camfi ba ne ko ba wani Abu bokanci ba ne.
Bokanci.
To duk da wannan karatun da ba su da shi, za a ga da wuya ka ga mace a ce maka ta sauƙi izu guda in dai ba dama gidan malamai take ba. To amma idan dare aka gama cin abinci za a kwanta. Za ka ga ɗaya ta zo ƙofar ɗakin babbar yaya, to za mu tafi mu kwanta a jiya, a wunin yau in ne miki wani abu ki yafe min. Dan ba lallai ba ne a tashi.
Haka ne.
Kaji tawar kuma.
To amma yanzu ga yarinya yan shekara 16, 18, 21 ta sauke Alƙur'ani, an yi biki, an yi duk shagalin da ake. Amma idan aka fara garari a gidan, in ta zo ta rabko magana, wa'anda ma za su gaya mata gaskiya, ran da ta rabko magana sai kowa ya shafa a kan shi abin nan. To shi yasa dole yanzu in za a tashi sai mun fara tunanin da yaya tsarin auren yake, aka taho aka yi shi, kuma daga ina aka baro, me aka bari ya shigo. Kaga ta nan ne za a sanya za a gyara.
Gaskiya ne.
Wannan ni shine tunanina.
A'a, gaskiya ne wannan. Ai Baba Kutama, wato abin da ka ɗauko, ai wannan shi tsarin da ka ɗauko na baya, na mutanen baya, da Allah ya sa yanzu ana kan tafarkinsa. To ina ganin ba za a samu wannan yawan mace-macen auren ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna barin abubuwan ne ba.
Gaskiya ne.
Kafin ya zama da cewa kafin a je wani ƙadami an je wani.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To kuskuren ta nan yake faruwa.
Gaskiya ne.
Yau mutanen baya ko wani ƙarnin baya, duk wani abu na matakin aure wato sai an bi shi. Ba za a yi wani me ake cewa ne gaggawa ba ko kuma wani abu wanda za a kafin a yi wannan a ce a yi sauri a yi wancan. A'a.
Gaskiya ne.
Matakin ake bi.
To kaga ɗaya kenan. Na'am.
To amma in dai ya zamana cewa an shallake kowanne, an tafi wani mahallin shahid kurum.
An ɗebo wata ɗabi'ar.
Da matsala.
Da al'ada.
Da al'ada. Da matsala. Domin me? Ko ba a ganta ana cikin abun ba, za a ganta gaba.
Haka ne.
Domin yanzu misali, ni na ga mutumin ma da yake cewa kuskuren da ya yi ga 'yarsa wajen nema mata wajen aurenta rashin bincike.
To.
Amma fa bai bayan an yi abin abu ya fito ya taso ya haifar da abu mara daɗi, to fa yayi kuma wannan nazarin.
Sai abubuwa suka fito.
'Yarsa ta cikinsa.
An yi fargajaji ke.
Fargajaji. A ce wai za ka aurar da 'yarka har manemi ya zo wai za a yi bincike, ka hana a yi binciken, a bari kurin saboda wannan lokacin ana wani farin ciki, ana wani menene, a wofantar da komai, ba a san matsalar da za ta zo gaban ba.
To.
To kuma kaga dama su iyaye masu hange, ai matsalar gaban suke hange, shi yasa ake bin wannan tafarkin.
Haka ne.
Amma an ka ajiye shi ba.
Za a iya shiga kowane irin yanayi.
Kaga an shiga ba da asali ba.
To amma ni Malam Haruna sai nake ganin cewar kamar yadda Shamaki ya ce,
Na'am.
Bai yi bincike ba.
Bai yi ba.
Shi ita kuma hanyar kusan matsalolin ma da yanzu suka yi mana yawa kenan.
Su ne.
Saboda za ka tarar da cewar wane ko ɗan wane ya ga 'yar wance yana nema. Amma daga ita 'yar har shi ɗan, ba wanda a lokaci da cikin gaggawa za a nusar da ko da yayyu ne cewar fa na ga 'yar gidan wance mun fara magana. Kaga shi in ya gaya wansa ai zai sanar a gida.
Haka ne.
Haka ita ma in ta gaya wa wata yarta za a sanar a gida. Kaga daga nan bincike zai fara.
Haka ne.
To yanzu fa babu wannan.
Babu.
Da mu mun sani a baya kawai mahaifanka sun gama binciken 'yar gidan wane, sun san wanan nan, sun san ya halin su suke, halayyar su suke da sauransu. Kawai cewa za a je ka wajen 'yar gidan wane
Ka nema.
Ka nema. Kana zuwa ɗayan nan already an sanar nan take an sanar da iyayenta.
Daga inda kake. Da izini ma ka zo.
Cewar fa gashi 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 gashi. To sai kaga duk abin da za a yi, duk abin da za a tafiyar a wannan lokacin an yi shi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. To bayan an yi bikin, idan har da matsala, ai kaga tun farkon an yi binciken damun in dai mu a dai wancan baya da muka gani, ba ma a bari a yi auren. In an fuskanci akwai matsala gagaruma sai a haƙurƙurtar da juna. Saboda an yi za an fuskanci lalle gaban nan za a fuskanci matsala. To amma idan bayan an yin wata matsala ta soko kai, to sai kaga cewar kamar yadda Malam Haruna yake magana cewar ana sanar da yaro, zai iya sanar da yayansa cewa to fa ni gidana fa kaji kaji kaji. Ko kuma ita za ta iya sanar da wata yarta. Saboda matsalar idan abin ya kai ga manya, wa'yansu manyan, to su kuma suna da nasu tsarin wanda ba zai zama daidai da na yaran ba.
Eh, ƙwarai.
Sai ga in an shigo nan ma matsalar maimakon ta gyaru ta daɗa Lalacewa.
lalacewa.
Na'am, na'am.
Kuma yanzu Allah ya kawo mu zamani.
Ƙwarai, shi ne ma.
Wannan zamanin zamani ne wanda za ka ji inda yarinya a gidan mijinta da aka yi wa aure ta aura, kalaman da a da na da ba su ma ba yanda ma za a yi su yi su. Amma yanzu in ka ji yanda yarinya za ta kwaɓa magana a gaban iyayen miji, a gaban yayyen miji, to abin sai ka ji ba daɗi. Ɗaya daga cikin wayan matsalolin da yanzu suke faruwa kenan. Sannan kuma yaran ba haƙuri, daga su matan har mazan namu ne yanzu ba haƙuri. Masu haƙurin ba su da yawa.
Babu. Gaskiya ne.
Yanzun nan za a yi kawo maganar da yanzu ta ya kamata a ce an yi ta an gama, amma an fa suka fara tsitsinka ta.
Subhanallah.
Aka fara tsitsinka ta kuma ba za a je a samu magabata a sanar ba.
Haka ne.
Sai abin ya kai ga ɓaci ma.
Haka ne.
Dan akasarin yanzu abin da yake faruwa kenan.
Haka ne.
Shi mijin yana tsoron ya je ya gaya mahaifinsa ko mahaifiyarsa, bai san me zai biyo ma baya ba. Haka ita ma sai su zo su ta ci kurkuɗa abin sai ya faru, Malam Haruna, sannan sai ka ga an zo kuma ana to me yasa? Ai ba haka ake yi ba.
Haka ne.
Saboda matsalar in dai za ka zo ka sanar da yayanka ko ma ta kai ga mahaifiya ko mahaifi, ga halin fa da nake ciki a gidana, za a yi ma nasiha da kuma yadda za ka zauna da iyalinka lafiya. Domin za a nuna ma ai mu ma haka abubuwan suka yi ta faruwa muka yi haƙuri da shi. To gaskiya yanzu abin da ba a cika samu ba kenan. Shine abubuwa daga ciki.
To Cikin abubuwan gaggatsawar yanzu zan ƙara guda ɗaya.
Yawwa. Shi ba
Na'am.
In na ƙara wannan guda ɗayan, sai mu koma sai mu ɗauko da yaya ake yin shirin auren.
Na
Haka ne.
Na neman.
neman ma.
Gaskiya ne.
Eh, kalmar da zan kawo irin saboda abin da yasa zan kawo wannan ta zama ita ce ta ƙarshe a misalan da muke badawa na sakamako. Komai aka yi aure da tsari, to in aka zo aka zauna, to akwai abin da ya wajibi ne zai faru. Walau mutuwa ko mutuwa auren. Komai aka yi tarbiyya lokacin ƙarshen shi ya zo, za a samu saɓanin Wanda bai kai ya kawo ba za a rabin, tunda Allah ya kaddara sai an haka.
Eh, haka.
Ko kuma mutuwa. To amma me yake haddasarwa? Na farko, da idan mutum ya zo da matar shi ɗaya, aka zo ana zama tsari yanda aka taho har aka kai ga aka zo magana haihuwa, tana samun ciki wata 7 za ta tafi gidansu.
Haka ne.
Amma inda yarjejeniya, idan abin ya shafi akwai kyakkyawar dangantaka, shi ma iyayen shi suna nan, a'a, za mu tsaya mu kula da yarinyar nan.
Haka ne.
A ban mana ita ta haihu a gida, duk ana yi, amma dai an fi tafiya. Ta je can tana renon ciki, ana koya mata. A lokacin babu tsegumin da ya take zaune da ya nema mata dabara ne ko kaza ko kaza ko kaza, duk ba wanda zai wannan binciken.
Haka ne.
Shi kuma bini bini zai dan sau wani abu ya aika, kuma aka je ba irin kirikiri ba, zai je cikin kunya da abin nan ya kai. Wannan na dan ina son dan gatso ne, ba dirya zan ba.
Eh, na ji dai.
Yawwa, to yanzu sai ya zanto a nan ake komai. Ko da kana da zarar an abin nan, yaro yana isa, yana dan fara isa yayi, ba ma za a bar shi a gidan ba.
Haka ne.
Sai a yi waje da shi, ko wurin kakanninsa ko wajen yar uba, ko inda dai can za a je a rene shi.
A rene shi ba.
Kila ma wata har ma sai ta samu ciki, kila ma da ƙarshe ya zauna da in gidan wane ko gidan abin ne ya zauna can.
Ya zauna kenan.
Ana samun wata wadda ita ba ta haihu ba, tana da sha'awar yara, ta ɗauka.
A bata shi.
Eh, na biyu, idan ya dawo, in kana da mace ɗaya ko biyu, ƙila ma sai ya fi sabawa, sai wani ma har sai ya wayo bai san cewa wance ce ta haife shi ba.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu duk babu wannan, Malam Muhammadu.
Ai, babu.
Shi yasa yawanci da zarar an samu rabuwa, sai ga matsalar in ba a same ta a wani gu ba, sai a same ta gun yaran.
Haka ne.
To wannan abin da nake gani, daga nan sai mu koma mu ce, to da yaya ake neman auren? Da za ga in aka tashi, ko iyaye su haɗa, ko dangi, ko kuma Allah ya kawo daga waje ne aka gano, wanda ya gano iyaye, kafin ma ya je magana da yarinya fa sai ya gaya wa iyayen shi.
Haka ne.
Na ga wata yarinya, amma na bi an ce a gidan wane ce, wane na unguwa kaza.
Ka ji ba.
To daga nan in ka faɗa wanda ka faɗa ma, tunda yawanci mutane ba su cika zuwa su gaya mahaifansu ba. Kowa ko ƙanin mahaifi ko wata mace, tunda yawanci mu mun fi sakin jiki da iyayenmu mata, ko yar uba ko ƙanwashi. To idan aka je aka gaya mata, to a nan ne aka faɗa, kafin ma a je gun mai gida wanda yake shine kankan, sai an fara bincike, ya gidan wane, eh, ai su wane kaza kaza kaza, shine bincike na farko. Na biyu, in haɗawa za a yi, sai kai ka in kuka yi magana da uban yarinya da abin nan, aminai ne ko ƴan uwa ne na zumunci. A wane, ina ganin ya kamata yakka, wato ƴata kenan, yakka Shamaki za a ba wani ɗana. To idan a da in kasancewa yaronka yana da wani hali wanda ya kai gwargwado ka ɗora shi akan saiti bai ba, ka ce eh, to ka bani lokacin sake tunani, ina son in ƙara ganin hankalin shi, akwai matsala. Kaga baka bari an fara ba aka ji wata matsala aka zo, ko kuma su sun shaƙu a ji wata matsala a ce ba za a yi ba, ta bijire ta ce shi, ko kuma shi ya ce sai ita. Kwanan nan ake cewa wani ya sha fiya fiya kan bai auri yarinyar da yake so ba, da ba saba ba fa.
Da ba haka ba
In aka zo ba saba ba, aka zo ba za a yi da shi ba, me za ta kai ta da hankalinsa?
Babu.
To da sai an gama magana, an gama sanin halin kowa, za a ce je ka ka ganta. Wata ma ba a gaya mata ba sai ta zaci in sai ka ma shigo cikin gidan so biyu so uku, kana na biyu kai za ka yi dabarar da za ta raka ka. To a nan ne za a tsaya a fara magana. To daga nan sai mutane su fara ganewa, sai yan kanne su riƙa tawa ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga yanzu duk ba a wannan binciken, ba a wannan tsarin.
Babu wannan. Babu. Wallahi.
Sai su je su haɗo kansu can su zo, in ma ka bincika ka gani kana tsoron kai ko wan uba ko ma mahaifin, ka zo ka ce a'a ba zai yiwu ba saboda yaron nan kaza kaza. Wallahi magana zai je, in kuma Allah ya zai auren sun dingi kallon ka da abin kenan.
Eh, haka ne.
Da an samu wata matsala kuma shi kenan. Amma da keke keke aka yi, idan ɗanka ya je ya nemo, a to Eh, na yadda za mu je gidan su wane, gidan manya ne. Kai kuma kaga na hana ka yawo da su wane, ko kuma kana kaza kana kaza, in kana so mu shiga magana ka, sai duk abubuwan da muke cewa ka yi da ka dage gun karatu.
Gaskiya ne.
Eh, ka daina kwanta kana bacci ba a samun sallah da kai. Inda za mu a tashe ka sallah ka koma ka dawo ka kwanta.
Haka ne.
To mutum in yana so sai ya shiga siddinsa. Kuma duk wannan magana da kake a da da kaji ina faɗi, gaskiyar magana ba za ka ji ana yin ta da mahaifi da mahaifi ba. Wanda ka je gaya ma walau wansa ko ƙaninsa shine zai fara gaya ma wannan ƙiri-ƙiri ba wani ai an gaya min kai kaza kai kaza kai kaza, an so a raba ka da wani, kana zuwa kurme, Kana yawan faɗa, kana rigima, akwai ka da fushi. Sai an gaya mutum, to daga nan zai fara hawa siddinsa. To ita ko dama mace da yake harkar ta mai sauƙi ce. To dama haka zaki je ki a gidan mutanen? Haba, ita in kishi uwa kenan, haba wance. Ke kullun tsakaninki da yan uwanki sai haka zaki je ki riƙa rigima da ƙanan mijinki ko yayyan mijinki. In kuma na gaba da ita ma haka zaki je ki riƙa yayyan mijinki ko kuma a'a iyayensa. To kaga tun daga nan ake sai shi kuma da sai yayi kaza za a yi kaza.
Eh.
To wannan shine tsarin da aka baro da, yanzu ko ba a yi.
To kuma yanzu wato Baba Kutama, ni abin da nake ɗan hanga, mafi majority su mutanen wannan alƙaryar ta yanzu.
Na'am. Na'am. Eh, na'am.
Mukan bar abubuwa da dama wanda ya zama cewa ba ma kallon abin da kakanni da iyaye suka yi na baya.
Eh, su gidadawa ne.
Yawwa, abin da ake musu kallon ke.
Eh.
Eh, kuma wanda su ne Almuhim.
Kuma shine daidai.
Shi ne daidai mana.
Suka yi abubuwa wanda ya zama na cewa suka girbi alkhairai a shi da suka yi.
Sosai kuwa. Gashi har yanzu yana na so.
To yanzu wancan magana in mun koma baya ta cewa misali ka ga ya kana ra'ayi, ka sanarwa da iya magabatanka a mutanen baya, su kuma sun yi ƙoƙari sun je sun ma wani gargaɗi kafin ma su je, sun kafa maka wani Sharuɗa.
Eh, sharuɗa.
To yanzu za ka yi kawai yarinya za ka ganta da saurayi. Ina suka
Ai da so ne ka dire. So ne ka dire, idan aka tashi ba zai fara zuwa ya magana da ita ba sai an je an magana. Su kuma a can wallahi mun wa wani alƙawari.
Su kuma
Yarinya na akwai magana a kanta.
Gaskiya
Ba ma za a faɗi wanda aka yi ma ba.
Haka ne.
Yarinya na akwai yau, to ci gaba.
To haka ne. Kaga wancan magana ta ka faɗa shi ne ka'ida, kaga idan da alƙawari akan ta, kaga ta hanyar iyaye an sani.
dire. Ana zuwa sai a ce mai sake wata kaji kaji wannan.
Yawwa, to amma wannan Ba su saba ba.
Kaga ba sawa wannan na rigima.
Gaskiya.
Ya haɗu da ita a hanya.
Na'am.
Biki ta je, suna ta je, a'a wata unguwa ta je, ta haɗu da shi. Ya ganta ya mata magana. Inda wani abu ma fa ita da wani alƙawari akan ta, su ne yanzu ɓoyewa In dai sun ga ra'ayin yaron kamar shi saurayin ya yi musu a zuciyarsu lokaci ɗaya ba, ko kuma sun ga wani abu na ƙyale-ƙyale, to fa ɓoyewa suke.
A sosai kuwa.
Su gayyato shi ya zo, wanda kuma ga wani alƙawari ko an yi baiko ko kuma wata makamancin wata magana wanda ya zama cewa kawai sun kawo shi, wanda har ya zama cewa idan Allah ya nufa Allah ya kawo na gasken suka haɗu, sai wata fitina ma ta faru. To sai ya zama cewa wannan haɗuwar in ma ba wani alƙawari a kai, an zo an haɗu sai ita da shi. Saboda haka kullum ya zama ɗan ana ce yana tare da ita, kullum sai ya zo zance. Wani irin zance ne wannan?
Babu.
Kullum sai ka zo.
Gaskiya ne.
To Baba Kutama, a nan ake wannan sabon.
Yawwa.
Wanda wannan sabon in ya haɗu, to duk fasan da aka samu matsala sai sun bi jiki.
Idan da aka samu matsala, Ba za su rabu ba. Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi lokaci ɗaya daga baya ka ce za ka hana shi ko ka hana ta.
Gaskiya ne.
Domin me? Domin ka sake ake cewa ɗan zaki
Ya girma.
Eh,
Gaskiya ne.
Sabo, wato ni abin da nake kaga sabo yana da wani abu wanda in dai ka bari aka yi shi, to fa wallahi kafin a bari a yakice shi, wallahi sai an yi da gaske.
Gaskiya ne.
To a wannan ƙadamin ya zama da cewa kuma yarinya za ta zama cewa an fahimci cewa ba mai tarbiyya ba ne, ko kuma mai mugun ɗabi'u ne, ko kuma mai abu, a zo a ta yadda za a yi a raba. To nan fa ta ce bata yadda ba.
Gaskiya ne.
To a nan ake samun matsalar wanda har in auren ma a ƙaddara an haƙura an yi auren, to za ka ga cewa ya ɗauke ta ba da daraja ba.
Gaskiya ne.
Bi ma'ana wasu abubuwa da za su yi ta fitowa marasa daɗi, irin za ka ga kamar zaman ma kamar na bariki, ya dake ta, ya ci mutuncinta, ya menene, ya koro ta. Kaga iyaye suna yin fushi cewa ai dama sun gaya mata sun abu, to amma fa da laifin su ma.
To ai Malam Haruna,
Na'am.
Da laifin su.
Wato duk dai maganan nan guda ɗaya ce muka ɗauko tarihi
Gaskiya ne.
Haka ne.
ake ta yi a kanta.
Na'am.
Shin me yasa mutuwar aure ta yawaita a wannan zamanin?
Haka ne.
Kaga idan ka ɗauko maganar Shamaki ta magana sun haɗu a hanya ko an yi waye an yi zance da sauransu, ka kuma ɗauko wani bayani da ya yi dangane da zance kullum.
Mana
Ai wannan zance kullum ɗin shine farkon kisan aure.
Haka ne.
Domin banda ƙarya da yaudara, shirya yaudara, ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba.
Na'am.
Dole yawan wannan zancen ne zai haifar da wannan. Ka zo kana ta nuna wa yarinya kai ga abin da za ka yi in ta yi aure, ka yi mata alkawari kaza za a yi kaza, za a yi kaza, kai mai kaza ne, kai mai waye da sauransu.
Haka ne.
Duk wannan tsawon kwanakin, saɓanin da da sai ran Juma'a za ka je.
Sati sati.
Eh, sati sati ake zuwa zance.
Kaga aka ce sati In aka ce sati dai wani ba zai zo ba.
Saboda islamiyoyi ma suke zuwa.
Ka gani? So saboda haka, amma kullum ana tare, da rana ana waya.
Da rana ana waya.
Da daddare kun ma rabin sai ku zo kuma ku ƙara raba dare kuna waya.
Da chatting ɗin.
Eh.
Ƙwarai ma kuwa.
An shirya abubuwa waɗanda ba na gaskiya ba.
Babu.
Shi kuma aure zaman gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To wannan abun da an yi auren an tare, ba za a wuce wata ɗaya biyu ba za ka ji matsala ta fara faruwa, domin ƙaryar da ya mata ta fito ta bayyana.
Haka ne.
Ita kuma lokacin za ta fara bijirewa.
Gaskiya ne.
To kuma Allah ya kawo mu, kamar yadda nake magana dai, zamani. Su akasarin yaranmu yanzu kawai yanke hukunci ba sai sun tuntuɓi wani na gaba da su ba. Kawai lokaci ɗaya
Gaskiya ne.
ko ta ya shigo gidan ta ƙi masa wani abin da ya kamata ta yi masa, ko ruwa ko sannu da zuwa ko abinci, ya yi magana a ce ba a yi ba.
Na'am.
Haka ne.
To ba fa tsayawa zai shi ma cikin nutsuwa ya tambayi me ya faru ba, me dalili, a'a, shi ma har zuƙowa zai ya taso da nasa hayaniyar.
Haka ne.
An masa ba daidai.
Eh.
Haka ne.
To kuma wannan har maganar gorance-gorance sai sun taso a irin wannan hayaniyar. Ka ce kai mai kaza ne, kai mai waye.
Da ake kafin a yi auren ba.
Da da muke abun nan kafin mu yi aure, amma ni tun da na zo me na ga kayi? Kuma da ita mace ba ruwanta, ko ma me kake mata ta ce me ka taɓa yi min ma ba wani abu ne.
Ba wani abu ba ne a wurin.
Eh, akwai.
Babu.
Eh, an faɗi wannan kam.
Shine to sai ka ga nan da nan hankali ya tashi, rai ya ɓaci, ba tunanin a je a samu wani ɗan uwa ko wa ko ƙani ko ƙanin uba ko mahaifan, a'a, kawai ce menene ne. To wannan menenen daga nan sai maganar rabuwar kuma ta zo, sai dai iyayen su ji labari, sai an abin ya je musu zo su kama faɗan cewar dan me ba a zo an sanar da su ba.
An sanar da su watan da wuri.
Me yasa za a yi wannan gangancin? Ai duk yanzu mutuwa auren akasari wallahi wannan ce take faruwa.
Eh, yanke hukunci cikin gaggawa.
Yanke hukunci yanda aka dama shine abun nan din.
Kuma wato ba wai lafiya.
Na'am.
Kusan yanzu ba abin takaici abin kunya. Abin takaici abin kunya. Kaga uwa ta ɗau ƴa ta tafi za ta kashe mata aure a wajen mahukunta. Wannan shi komai sauƙi yanzu.
To kaga wannan na ɗaya na ɗaya ko da a ce uban ya mutu ba shi a raye.
Komai
To na biyu, da can ba su san su ƴan uwansa ba su kama su da muhimmanci ba.
Ba su kama ba.
Dan banda haka, in dai aka samu uba tsayayye kuma uwa ko da ya ba shi ƴan uwa tsayayyu masu amana, sun san ƴansu ce, in wani abu mara daɗi ya faru nasu ne, bai kamata su bari ba.
To.
To amma banda wannan, Malam Mamadu, akwai abubuwa da da ba su.
Na'am.
Kaga lokacin da aka zo aka gama maganar nan, suka je suka ga junansu, na farko shi iyayen shi za su gaya mai, kakka je ka riƙa nuna mata ƙarya, duk abin da ka san za a yi kuma kai ƙoƙari. Ba fa a aure sai mutum yana da ilimi, sai mutum yana da sana'ar da zai, sai mutum yana da muhalli. Mu fa gudunmuwa za mu yi ma a da fa da ake wa mutum ɗin ma. Mu fa gudunmuwa za mu yi ma, tunda ko da ake taruwa a yi wa mutum gini, tunda tun kafin shekara guda da sa rana kowa zai kama shi, zai je a tara ƙasa. A har a nan birni ana yi, mu kuma can ƙauye har kaɗe kaɗe ake ma, ƙasan ma ɗauko ake. Nan ko in ka ɗauko ƙasar aka zo aka kwaɓa ranar aikin, Abokai za su ta zo a taru, a cikin abokanka akwai magina, akwai kaza, a zo a yi. Su ita kuma tana can ana talla a can da, amma ba an ɗauka komai za a yi da kayan tallan nan za a yi ba, tunda a da ba ƙarya aka ɗauko ba.
Haka ne.
Ka gane ko? A da ba ƙarya aka ɗauko ba, ɗan abin da ya samu, wannan ya kawo gudunmawa, wannan ya kawo gudunmawa, sai ka ga wata sa'a har ragewa ake, abu ya gagari ɗaki. Gudunmawa fa, amma ba talla ba ce, ana tallan dan da, amma ana talla dan ta koyi sana'a. Saboda wata sa'a ita ce in fura ce, ita ce za ta cura ma da kanta ta ɗauka ta yi tallar, sai dai ta zo ta ajiye uwar kuɗi, to ɗauki wannan ki je a yi awo, ko kuma wani zo ka je ka yi mana awon gero. To da haka nan za a yi, ba zai ɗauka wa kanshi ba, in ya zo zance ba abin da zai bata, sai dai idan lokacin wani abu ne na gona za a taho mata da shi, in lokacin mangwaro ne za a kawo, in kuma ɗan wani abu ne, in ɗan kayan shafa ne, ko a bata ta je ta sai ɗin wanda take so, ita ba ita za a ba ba, ƙanwata za a ba, gashi ki je ki so muku gazar. Saboda haka a da za a shigo ba anko ba me, yanzu kun ga duk ana abubuwan sun zo.
Ai to ai
Mutum tun daga ya fara neman auren za a fara ɗora mai nauyi.
Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ƙwarai.
Eh?
Ai Malam Haruna, ai magana ankon nan.
Na'am.
Ai wannan magana ankon ba ƙaramin matsala yake haifarwa ba.
Sun ɓata abubuwa da yawa. To.
Ko ya haifar ko ya kawo ma yake faruwa.
To.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai kullum dai mu namu addu'a dai Allah ya kawo mana hanyar gyara.
To kaga ai abin da Bahaushe ya ce, wasa farin girki.
Lokacin sallah yayi.
Ai kaga yanzu da abin wurin taro ake kama, da fa ba abin da ake, sai dai kawai rana kaza a je a ɗaura aure, wata daga gidan mijinta ya ce kanwa uba ce za ta wata je ta yi garinta.
Gaskiya ne.
Ta taho da shi, su za su kawo abincinsu. Saboda haka za mu ci gaba da wannan magana.
Za mu ci gaba da wannan.
Za mu ci
Abincin ma da za a ci a bar shi din, kowa kawowa yake, banda kai ma kana da shi a gidan, amma
Ƙwarai ƙwarai ma kuwa.
Gaskiya.
saboda wani ba zai kawo ba ya ga ba a yi ba, haka za ga waccan ta zo da nata, waccan ta zo da wata, kuma a nan ma za a haɗa a girka.
Gaskiya ne.
Ai wa zance sabon girki, mu tafi mai sallah.
Ai, mu je mu sallah.
Eh, insha Allah, insha Allah, alhamdulillah.